Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku masu kallon mu a kowane lokaci, muna tare da ku. Yanzu haka ga mu a jihar Kano, ga mu kuma da Aliyu Musan Jariko, wanda yake ɗaya daga cikin membobi na ƙungiyar Sarki Ɗan Isa Foundation. Aliyu Jari, barkanka da wannan lokaci.
Barka da Aliyu Muhammad, al'umma duniya gabaki ɗaya, musamman masu bibiyar wannan tasha ta Aliyu Muhammad ɗan jarida, yana kowa fatan alkhairi. A barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Barkanmu da wannan lokaci.
Aliyu Jari, duba da yanayin da ake ciki na ƙungiyar ku, ko in ce foundation ɗinku na Sarki Ɗan Isa Foundation, wanda ake ganin kuna cike da ƙalubale, wanda yake a jiya akwai Alhaji Mamuda daga jihar Mina wanda ya fito ya ƙalubalance ku a tafiyanku, wanda hakan ya sa kake nema na kake ganin cewa akwai maganganun da kake ganin cewa ya faɗe su ba daidai ba, wasu kuma ƙila kana ganin ya faɗe su daidai. Menene kake so ka faɗa wanda kake ganin Alhaji Mamuda Mina ya faɗa ba daidai ba, wanda yake gyara ne gare shi?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Aliyu Muhammad, ina ma fatan alkhairi. A jiya na saurari hirar da kuka yi da Alhaji Mamuda Mina. A shi yasa na neme kama har na yau tattaki daga jihar Katsina na zo jihar Kano don in haɗu da kai mu yi magana. Saboda na ji Alhaji Mamuda Mina ya yi maganganu musamman kan abin da ya shafi foundation ɗinmu da kuma inda foundation ɗinmu ya sa gaba. A jiya ina bibiyar shahin hirarka da shi, na ji ya yi maganganu wa'anda maganganu ne wa'anda ni ban ma san inda suka sa gaba ba. Musamman irin maganganun da yake yi kan mai gidana Alhaji Sarki Dan Isa. Ni abin da na fahimta ko kuma na fuskanta, Alhaji Mamuda Mina ya shiga layin 'yan Zamfara ne. Shi yasa har ya kawo kanshi da kanshi ya yi inviting ɗin mu a magana da shi. Tunda shi ba ma ya cikin lissafin mu ai. Baya cikin lissafin mu. Kamar yadda ya magana, rikici ne ake yi a can gidan Kudawa, aka ɗauko aka kawo a haɗaɗɗen ƙungiya. To kaga ya tabbatar ma duniya da haɗaɗɗen ƙungiya tana cikin rikicin da ake yi yanzu na gidan Kudawa kenan. Duk da dai dama mu already mun san da haka.
Aliyu Musan Jari, akwai batu wanda yake kusan wannan shi ya fita da hazo ga batu na firar Sarki Dan Isa. Wannan batu na 'yan Zamfara. Mutane suna kallon cewa wannan batu na 'yan Zamfara, 'yan Zamfara, 'yan Zamfara da ake yawan ji daga bakin ku kamar wani cin fuska ne ga wasu al'umma na jiha guda. Kana ganin kamar daidai ne a ce kun alakanta? Me ma kuke nufi da wannan 'yan Zamfara din ne tukuna? Muna so mu ji daga gare ka.
Sako ne muke isarwa ga waɗanda sun san da su muke. Shi yasa muke kiransu da 'yan Zamfara.
Me isa kuka kira abin da wata jiha?
Eh, abin da yasa muka kira abin da wata jiha, kurin mun kira shi ne dan jiha in muka danganta su da su shine za su gane yes, da su muke. Ka gane Hausa ta? Za su fahimci da su muke, kuma ai fahimtar da suke da su muke shi yasa suke wannan maganganun.
Ana ganin cewa kun alakanta abin da kamar wani abu na rashin da'a ko wani abin da ya kama da haka, kuma aka ji kun alakanta abin da jiha. Kuna ganin wannan ba zai ja muku kamar ƙalubale ga mutanen wannan jihar ba, da cewa ku din ma a cikin tafiyar ku kila akwai 'yan jihar Zamfara a ciki?
Akwai 'yan Zamfara sosai cikin A to, mun kira sako ne muka isa kamar yadda na gaya ma, kuma saƙon da muke so ya isa.
To me yasa kuka alakanta abin da wata jiha?
Ka gane, mu muka hasaso wannan saƙon, in mun kira 'yan Zamfara zai isa ga waɗanda muke so saƙon ya isa gurin.
Me kuke nufi da 'yan Zamfara?
A wannan ansa tana ga bakin mai gidana Alhaji Sarki Dan Isa.
To kai ma baka sani ba.
Eh, amma na baka iya nan ne. Ka gane Hausa ta? Na ce Alhaji Mamuda Mina ya shiga layin 'yan Zamfara. To kaga da kai har mabiyanka masu bibiyar tashakka ya kamata su fahimci saƙon da nake so in isa.
Aliyu Musan Jari, wasu za su ce duk irin wannan batu in aka ji sarki yayi magana ko wani ya zo ya kalubalanci sarki, za a ga kun fito kuna kalubalantar irin wannan batu. Ana ganin kamar kila kamar turo ku ake yi ko abin da ya kama da haka. Ya kake kallon irin wannan batu?
Sakon da nake isa, sako ne ya isa ga mutanen da muke so ya isa. To kaga no need a ce muna tsaya muna wani fashin baki kan wa'anda wasu ma ba da su ake ba suke sa kansu cikin abin. A jiya na saurari hirarka, na ji kuma irin maganganun da Alhaji Mamuda Mina yake yi. National admin.
Menene wanda a cikin tattauna da muka yi da Alhaji Mamuda Mina, menene wanda ya faɗa wanda kake ganin ku a wurinku ba daidai ba ne, ya yi muku ƙazafi ko kuma ya yi wa mai gidanku ƙazafi?
Abubuwan duk Alhaji Mamuda Mina ya faɗa ba ɗaya wanda yake na gaskiya. Duk.
Kan maganganun da kuka yi jiya gabaki ɗaya ba ɗaya na gaskiya.
To.
Saboda abu ne wanda bai san yadda yake ba.
Ai zan so ka fayyace wa masu kallo ya faɗi kaza ba gaskiya ba ne, ya faɗi kaza ba gaskiya ba ne.
A jiya cikin maganganun da Alhaji Mahmuda Mina yake ko yawa, Ko suka yake yi ne ko yana so ya ɓatanci ga mai gidanmu, jagoran mu wanda muke kallo a shugaban mu kamar yadda yake kallon wa'ancan a shugabannin shi, musamman sa Alhaji Tanko daraktan magina, sa Alhaji ya kashe Ankari, su Baba Gamba na yan kuzu, har yana danganta su ma da irin abin da suka yi a zahiri Sarki Dan Isa bai yi shi ba.
Masu kallon mu su su tantance.
To abu ne wanda duk wanda ma ya saurari wannan magana ta Alhaji Mahmuda Mina ma sai mai dariya. Ka gane Hausa ta? Me suka yi na zahiri wanda zaka ce sun fi Sarki Dan Isa? Me suka yi ma damben gargajiya? Na hidda ma Alhaji Tanko kadai, saboda ni Alhaji Tanko babana ne, ko ba komi dattijo ne, kuma ni ban da wata matsala da shi.
Alhaji Aliyu Jari, kun yi sheka a su ƙungiyar haɗaɗɗiyar ƙungiya ta masu kallon dambe ɓangaren su shi Alhaji Mahmudu Mai ɗin, Alhaji Tanko, su Alhaji Baba na 'yan kuzu, sun yi shekara akalla 12 suna tafiyar da wannan ƙungiya. Ku kuma kun zo a 'yan watanni zuwa shekara kuna so ku kalubalance su, kuna cewa duk abin da suke a wannan shekarun kamar ba daidai ba ne. Kuna ganin ba ƙalubale ne a gare ku ba?
To ai ba A ai ƙalubale suke cikin ƙalubale da suka shekara 12 ba abin da suka tsina nama damben gargajiya.
Eh, sun ce sun tsinana.
To ai kai ka gani, ni ban sa abin da suka yi ba, kuma da a cikin su nake.
Sun ba da hayar abubuwan hawa, sun taimaki wanda ba su da shi da abin
Ai yana cikin maganganun da ya sa na yau tattaki daga Katsina na zo gurinka.
To.
Ni ban da wannan labarin, ni ba kude ne. Dan gurama da ya zo yana baku labarin a gidan kudawa in an tara kuɗi ana sayan keke napep, ana sayan mashina, ana taimakon mutane. To mu in ba mu hito muka gaya ma duniya wannan ba, shi bai isa ya hito ya gaya mutane wannan ba. Saboda bai da masaniya kan wannan. Tun da ake a gidan kudawa, ni dai gidan kudawa nake. Sai dai in bayan hita ta kawo yanzu aka taɓa sayan ƴar kurkura aka ba wani. Amma ni dai ban taɓa ganin an saya kurkura an ɗauka an ba wani ba. Kuma mashina mun yi hira da kai ko wancan karan, na gaya ma yadda aka sai mashina, mashinan mu ma kuɗin ruwa aka ƙara ma wanda aka ba su. Ba wanda aka taimaka. Kuma mu ƙungiyar kudu ita kaɗai ce ƙungiyar da ta jure ma ga tara wannan kuɗin da shi Alhaji Mahmuda mai nake magana. Tunda su aya ƙungiyar su ta gwara maɗa. Wannan kuɗaɗen da yake ganin muna tara ko kuma sarki yana so a taimaki mutane da su ko a yi wata hidima da su. Su ba su ma tara su. Tunda su tun farko farko da suka fara tara nasu ba a je ko ina ba. Ba inda aka je a taron Mina, shi har shaƙe shi ma wani Alhaji Mahmuda Mina kan wannan kuɗin. To me?
Eh, Aliyu Jari, yanzu a wannan tafiya taku gaba ɗaya bori ɗaya ake wa tsafi.
Duka.
Me ka rarraban kan ne?
Rashin son adalci ga waccan tahe shi ya kawo rabuwar kai. Me rashin son adalci? A jiya shi yana gaya ma national admin ne. Sadda aka ɗauko rikicin gidan kudawa aka kawo shi a ƙungiyar haɗaka wadda aka haɗa kudu, arewa, guramaɗa. Aka fara tuɓe-tuɓe. Ni aka fara tuɓe a ƙungiyar damar gargajiya ta ƙasa.
Ana ganin kuma shi ya ɓata muku rai ma.
Alhaji Mahmuda Mena ai ya fito ya faɗi shine national admin. Kuma a top admin ni sai da na yi magana da shi na ce me dalilin da ya sa rikicin da ba a ƙungiyar haɗaka ake yin shi ba za a ɗauko shi a nuna iko, saboda shugabannin nan na gidan kudawa suke jagorantar wannan ƙungiya ta haɗaka. Dan ana rikici can gidan, bai kamata a ɗauko wannan rikicin a maido shi haɗaka ba. Ni ne magana da shi a top admin, ai ya ce shi national admin ne, ni ma admin ne na jihar Katsina. Na ɗauko magana na kawo ta a gidan, na ce me dalilin da za ya sa a hidda na ƙungiya damben gargajiya? Ai ba na ake wani abu ba, ko akwai abin da ne ni a ƙungiyar shi Alhaji Mahmud Mena da yake wannan magana yake hudin ana rena shugabanni ana me, wace ansa ya bani a lokacin da na mai wannan magana?
Alhaji Aliyu Musa da mutane za su ce ba kuna kallon haɗaɗɗiyar ƙungiya a matsayin ƙungiyar da ba ta yi daidai ba ne. Mutane za su kalle ku a matsayin wannan cire ku da aka yi a ƙungiyance shine ya fi ɓata muku rai har ya sa kuka ware gefe.
Ai mu duk mun wuce wannan layin. Mun wuce wannan layin na wai dan an tuɓe mu ƙungiya ran mu ya ɓaci ko wani abu. A'a.
Me yasa kuke yawan batun wannan batu ce an cire ku a ƙungiya?
Dan mutane su tuna da mu ma wadda can membobin waccan ƙungiyar ne. Ka gane? Aka tuɓe mu saboda ba a buƙatar mu a waccan tahiyar, saboda dukkan su ba mai iya hitowa ya ce ma ga laifin da muka yi. Sai dai yan shagwabe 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 shagwabe, amma ba mutum ɗaya sahihi, mutum sahihi wanda zai hito ya ce ma ga laihin da Aliyu Jare aka hiddaya ko ga laihin da Sarki Dan Isa aka hiddaya. Tahiya ce wadda kai in aka fahimci tahiyar ka ta Allah ce, kana son ci gaban damben gargajiya ne, ba kana hudda damba ba ne dan neman suna ko kwalliya ko kai to kai ta farfaganda kan YouTube kana wasu maganganun da ba tsari ke gaban mu ba. Mu ya za a taimaki damben gargajiya shine gaban mu. Kuma ai sun gani watan mu nawa kace kai yanzu? Ina ga January muka buɗe ƙungiyar mu. Kuma yanzu haka ba mu shekara ba.
Akalla dai shekara ɗaya.
Yanzu haka mu abin da muka yi a cibin a wa'annan watannin, wallahi wa'ancan ko kwata abin da muka yi a cibin ba su yi ba.
Aliyu Musan Jari, kusan za mu iya cewa kuna cikin wannan tafiya da Da ku ake damawa, da ku ake sha.
To kaga no need mutum ya riƙa hitowa yana mu farfaganda, yana ba da labarin abin da ya san mu da mu aka yi shi.
Abin da kuke yi yanzu a wannan a kungiyance, me yasa da ba ku yi shi ba a lokacin da kuke wancan tafiya?
Wallahi muna yi. Muna yi.
Wasu wasu suke kiran ku, yasa wasu suke kiran ku da kamar ya kuke yi.
Ha yuri su yi aikin riya irin wanda muke yi. Su yi aikin riya, mu muna taimakon kanmu da kanmu, muna taimakon yan dambe, muna taimakon duk wanda ya ratso cikin foundation ɗinmu. Ka gane? In aikin riya ne, dan Allah su riƙa kwatanta abin da muke yi. Shi wanda jira ai haƙuri, shi wanda ya yi magana muna aikata riya.
An zargi
Ni abin da na ɗaukai ma shi Alhaji Mahmud Mina da ke wannan magana, kamar irin wa'ancan mutanen da nake hange na sai da ma ɗan liti ticket, ga su can ina hange. Dan sai da ticket ne shi a kungiyance aka to taron damben gargajiya, saboda ni ban taba ganin shi ko cikin gidan dambe ba. Kuɗin shi kurin in za a yi taro ya taho, kuɗin da aka samu gate a matsayin shi na ɗan gwarama da ni musamman kamar ni ina da ƙoƙarin zuwa taron gwarama da ko wancan karan na gaya ma. To gwarama da kuma duk sadda suka yi taro ba su tashi daga inda suka yi taro, duk abin da aka samu sai an raba an kasa mu kowa nashi. Bambanci da mu ƙungiyar mu wanda yake magana kan ta ana sayan napep ana to ina aka sayi ta? Kuma mu kuɗin mu zuba su muke duk wannan shekaran da yake magana. Mu ajewa kurin muke, ko taimakon ɗan dambe ɗaya ba a yi da kuɗin mu. Ko taimakon ɗan dambe za a yi, sai dai mu haɗa sabbin kuɗi, wancan kuɗin kawai ba su taɓo gurin mu. To kaga in an tashi adalci, mu Alhaji Mamuda Mina bai kamata ya hito ya gaya mana wai hudar da muke ciki wadda ake taimakon mutane can baya ba ita ce muke ƙoƙarin mu rusa yanzu.
Alhaji Mamuda Mina ya zargi mai gidanku da cewa ba a ma san garinsa ba, ba a san gidansa ba, nambobin wayansa ma da ba shi da takamaiman namba guda ɗaya wanda ake samun sa.
To yanzu dan Allah in tambaye ka, Aliyu Dan Allah in tambaye ka, su kuma mutanen da ke kallon mu su yi mu adalci.
Me zaka ce ga wannan batu?
Yanzu kurin ni da kai yanzu dan muna hudda, ya zama dole a ce kai ka san gurin neman abinci na? Ya zama dole a ce kai ka san gidana? Ai akwai alakar da ke sawa ka san wannan. Ya je ya tambayi Ali Tanko, daraktan magina, ai shine chairman na haɗaka, shine kuma chairman na Kudawa. Shi bai san gidan Sarki Dan Isa ba? Akwai Lawal a kashe, ya je har ma'aikatar da sarki, har inda Sarki Dan Isa yake aiki a Lagos, shi ya taka ya je. Shi in Alhaji Mamuda bai kai ya san wannan ba, kuma da yake magana shi dan Mina ne, ni ban san shi ba ma. Wallahi in ba je da ya hudin Mina yake ba, ni cikin yan Minan ma ban san shi ba. Na san shi dai a national admin, in wata yayi ya hito ya ta farfaganda a haɗa kuɗi, a haɗa kuɗi, kuma kuɗin da yan haɗa su ba yadda ake tsinanawa da su.
Duba da lokaci, Alhaji Aliyu Jari, me zaka kulle min da shi a cikin minti 1? Lokaci na hararan mu.
To akwai taro da muke facing a musamman tun wancan lokacin nake gaya ma ana ta ganin muna tarurruka a jihar Kano. Na gaya ma akwai taro in Allah ya yarda wanda za mu yi a garin Abuja. To muna inviting din mutane, akwai taron mu insha Allahu August ɗin nan 2 ga wata insha Allahu a garin Abuja za mu kaddamar da taro bijayi Rasulullah.
To masu kallo, Aliyu Jari kenan yake mai da martani, ko in ce ya mai da martani ga batu ko jawabi da Alhaji Mamuda Mina na ɓangaren Gurma da yayi akan Isa Isa Foundation na Sarki Dan Isa.
Kuma shi kuma akwai akwai saƙon da nake akwai saƙon da nake so in ba da ga su wa'ancan yan ƙungiya haɗaka ɗin. Ba mu ta su, ba su cikin lissafin mu, ba ta su muke ba. Yadda Allah ya haɗa can aka yi hudda aka rabu, to mu yanzu da su da ba su duk ɗaya ne gurin mu. Kuma mu abin da muke yi duk cikin su wallahi ba mai iya dakatar da mu. Mu dai mun san muna yin abu ne dan Allah, ba dan neman suna ba ko wani abu. Ni dai a zahiri na san jagora na wanda nake bi nake bibiya, abin da ya wallahi ko chairman sport ɗin da suke takama da shi bai yi shi ba. Saboda a zahiri ni tun da har farfaganda ya an kai wani Makka an yi me, ya je ya bincika yadda aka kai Autan Mai Turaren Makka. Shi in bai sani ba ya je ya bincika. Autan Mai Turaren har haɗa kuɗi aka yi, mu kuda mu ma kai shi Makka. Kuma gura ma da yake a ba Alhaji Tanko ya kai shi Makka ba.
Ba mutum ba Alhaji Tanko ba, Alhaji Tanko
In ma bai sani ba ya je ya bincike. Ai ba kuma ya je ya bincike, ko kuma su mutanen duniya da ya gaya ma jiya na sun biya ma dan moye mota, mutum ɗaya ne personal ya biya ma dan moye mota a ƙungiyar Gurama da ko ƙungiyar Gurama da ta biya ma dan moye Makka? Mu kuda mu ma kai shi. Kuma a zahiri Sarki Dan Isa ya yi abubuwa na zahiri na ci gaban damben gargajiya, ya taimaki mutane ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Ni dai na taka gari gari har so huɗu ina ɗaukar kyautar mashin ina ba da da hannuna a matsayina na garkuwar Ɗan Isa, kuma duniya ta sani. Mu ba mu abin mu na farfaganda ko na neman suna ko kuma wai wani ya ce muna riya. Dan Allah mutum ya hito ya irin riyar da muke yi ya taimaki yan wasa. In riya muke sai ya riye.
Aliyu Jari, lokaci na hararar mu. Masu kallo, za ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da kuma X wato Twitter kenan. Masu bibiyan mu a shafukanmu na YouTube, za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya da kuma matatar wato da Damben Mazaje TV. Haka masu bibiyan mu a Facebook, Za ku lalabe mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya da DTV Hausa. Haka masu bin mu a TikTok da Instagram da kuma X, wato Twitter kenan, shi ma za ku bibiye mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya domin samun irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye da kuma firarraki masu wato gamsar da 'yan kallo. Masu kallo, kamar yadda aka sani, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.